Ƙawancena da Anan ya samu tasiri.
A iya zamanki da ita, ko kin san wasu daga cikin irin mutanen da take harka da su?
Gaskiya a iya sani na ban taɓa ganin ta da wani ɗa namiji ba ko wata bayan wanda ya haɗa ni da ita. Amma akwai, ban sani ba, tunda ba kowane abu zan sani daga gare ta ba.
A cikin binciken da muka yi, ya nuna mana cewa tana da aure, tunda tare da mijinta aka kashe ta. Me za ki iya cewa?
Eh to, ni dai ban san hakan ba, saboda ta faɗa mani tana zama a gidan wata cousin ɗinta ne.
Kina ganin yanzu idan muka ce muna son ganin Jabir ɗin, za ki iya haɗa mu da shi? Kar ki damu fa. Ba wani abu ba ne za a masa, ko kuma in ce ba abin da za a masa. Kawai zan tambaye shi ne kamar yadda nake tambayan ki yanzu.
Allah ya yi wa Jabir rasuwa sakamakon haɗarin mota yanzu kimanin wata 6 kenan.
Yanzu ke duk tunaninki ba wanda kika santa da shi?
Ban taɓa saninta da kowa ba, hatta wanda aka kashe tare da ita. Sai daga baya na san shi. Ana gobe za ta rasu, sai ta zo min da wasu kuɗi da yawa a cikin jaka. Ƙawata, kin nuna min kuɗi, amma baki ce da ni komai ba.
Wannan kuɗi da kika gani na same shi ta hanyar makirci namu irin na mata. Asalin wannan kuɗin an karɓe su ne daga wajen masu karya ka'ida.
Shakka babu, ƙwace goruba a hannun kuturu ba abu ne mai wuya gun mace ba, amma ban cikin faɗa uban tafiya ba, ko tare da shi zaki tafi ne.
Ba da shi zan tafi ba, tunda ba da shi na zo ba. Ina so in bar shi ne a inda na same shi.
Don hakan ina kyautata zaton cewa wannan kuɗin suna da nasaba ga mutuwarta, gawa wadda ta bawa ko kuma wanda ya bata.
To, ba damuwa Malama Rahama. Duk lokacin da wani abu ya tashi zan sake neman ki. Ina fatan za ki bani haɗin kai.
Zan zo.
Thank you very much. Thank you. Na gode sosai.
Na gode.
Na gode. Don't worry ko?
Ya kamata mu tattara hankalinmu waje guda, mu sa ido sosai ko mu tsananta wajen binciken yaya aka yi kuɗin nan suka ɓata.
Yanzu ya kake so na yi? Tunda ba ni na ɗauki wannan kuɗi ba, wanda ya ɗauki kuɗi shi yake da hakkin ya dawo da su ai.
Look, ya kamata ka sani cewa kamar yadda kake da ƙwarewa a aiki, haka nake da ƙwarewa a aiki.
Wannan haka yake.
Kuɗin nan babu wanda ya ɗauke su in ba kai ba.
Khalil, me kake nufi? Wane irin maganganu kake gaya min haka?
To Saddam, waye ya ɗauki kuɗin nan in ba kai ba? Kar fa ka manta kai ne shugaba a wannan ofis ɗin. Kuma duk wani bincike da duk wani abu da za a zo a tambaya, kai za a ce ka fito da wannan kuɗin ko kuma koma me ya ɓata a ofis ɗin nan. Saboda haka doka ta tanada.
Look, ka gane? Za mu ci gaba da bincike. Amma ni a tunanina wanda ya ɗauki wannan kuɗin ba ma'aikaci ba ne. Kawai dai ina ji wani ƙwararren ɓarawo ne.
Ɓarawo.
Yes.
Saddam, babu wani ɓarawo da ya isa ya shigo mana cikin ofis ɗin nan mun ɓoye abu ya zo ya sace shi. Duk wanda ya ɗauki kuɗin nan kowane irin ɓarawo ne, to babu shakka wanda ya san sirrin gidan nan ne. Kai hasali ma ina tabbatar maka da cewa a cikin me yake, kuma ɓarawon kowane ne shi muna tare da shi a cikin ofis ɗin nan.
Gaskiya ne. Zancenka haka yake.
Me yasa kika ce haka?
Abin da ya sa na ce haka, duk wanda ya ɗauki kuɗin nan, to yana da masaniya akan mutuwan Ana, ko kuma na ce shi ne ya kashe ta.
Ya aka kika san haka?
Bincike-binciken da nake yi ne ya gano min haka. Ana ta mutu sanadiyan wannan kuɗin ne. Don haka ya zama dole a cikin ɗan mintuna ko a cikin wasu lokuta mu gano wanda ya ɗauki wannan kuɗin.
Nice.
An gane?
Na goyon bayan ki.
Na bar ku lafiya.
Kai kake gadi a wajen nan ko?
Gaskiya ne.
Kuma na san ka ɗau tsawon shekaru kana gadi a nan ko?
Ƙwarai ƙwarai ke da.
To an nemi wasu muhimman kuɗi an rasa. Yau kimanin kwana 9 kenan. Garin ya aka yi haka ta faru? Kuma bayan da faruwan abun, akwai wani daga cikin ma'aikata da ya kira ka ya tambaye ka wani abu makamancin haka? Ko kuma kai ka san da faruwan haka?
Na san abin da yake faruwa, ni kaina abin yana matuƙar ɗaure min kai. Sannan ni kuma babu wanda ya taɓa tambaya ta akan wannan batu.
Tun daga lokacin da abin ya faru zuwa yanzu, baka taɓa ganin wani ya fita da wata jaka ba?
Ban taɓa gani ba.
Kuma baka taɓa ganin wani ya dawo lokacin da aka tashi daga wajen aiki ba, bayan an tashi daga wajen aiki?
Eh to, akwai wani lokaci.
To ai ka bani labarin shigowansa, amma kuma baka bani labarin fitan shi ba.
Gaskiya ban san tafiyarsa ba, kuma ban san lokacin da ya fita ba, balantana na san da abin da ya fita da shi.
To na gode. Khalil, kai ne abokin Sadam wanda aka fi saninsa da shi. Kai ne wanda ka fi kowa sanin sirrinsa. Kai kaɗai ne kake iya gane farin cikinsa ko kuma damuwansa. Batun samun shi kuma ko kuma rashinsa, wannan dama abu ne mai sauƙin sani a gare ka. Ina ganin wannan damuwar tasa kamar ba wani kaɗai yake yi wa ba. Akwai abin da yake matuƙar damun Sadam. Ko kai ma ka fahimci haka?
Raihan, abokina ya daɗe a cikin wannan matsanancin halin. Domin tun ranar da kuka rabu da shi ya gayyato wa kansa ɓacin rai da baƙin ciki mai tsanani. Ni dai ina roƙon arziki, tunda yanzu na san kin huce kin sauko, da Allah a yi ƙoƙari a koma ɗakin miji.
Khalil kenan. Duk na ji abin da ka faɗa, amma wa'annan abubuwan da ka faɗa duk ba su ba ne damuwan Sadam. Wannan dai matsalar da na faɗa maka wallahi ita ce matsalarsa.
To, duk da dai na san yanayin yadda mutum yake kuma na san abokina, amma tunda kin gaya min haka, zan yi ƙoƙarin sa ido sosai a dukkanin al'amuransa. Wataƙila har in iya fahimtar abin da kike nufi. Ta yaya za ka sa wa kanka takunkumi tsakaninka da farin ciki? To bari in gaya maka, duk ɓoye-ɓoyen da kake yi mun san komai yanzu. Kuma Raihan da kake gani ta san komai.
Kana nufin Raihan ta san na?
Kaga, kada ka tada hankalinka, domin kuwa Allah ma ya taimaka ni ta samu take gayawa. Dan ba dan haka ba, da tana an ji kunya.
Kana nufin asirina ya tonu?
Asirinka ya tonu a wajen Raihan. Amma ka sani fa tonuwar asirinka a wajen Raihan ya zama maka alheri.
Ta yaya? Ta yaya tono asirina zai zama alkhairi?
Bayan ta fahimci halin da kake ciki, ta same ni take tambaya ta me yake damunka. Ni kuma na gaya mata gaskiyar abin da na sani dangane da kai. Na gaya mata cewar damuwar da ke ciki bai wuce na rashin ta ba. Rashin nata shine ya sa ka cikin irin wannan yawan tunane-tunanen da shiga wannan damuwar. To amma sai take gaya min cewar ko da ma da akwai damuwarta, ba damuwarta kaɗai ce ta sa ka a cikin wannan abu ba, lalle akwai wani abu da yake damunka wanda ka ɓoye mu.
Zahiri Raihan ita ce silar shiga na wannan damuwa. To amma yanzu ba Raihan ce a gabana ba. Ba ita ta dame ni ba.
Saddam, ka yi ganganci, ka tafka uban kuskure. Ta yaya za ka ɗau maƙudan kuɗi irin wa'annan ka ƙara wa asara jari? Yanzu kana sa ran kuɗin za su dawo haka ci riba? To don in gaya ma, idan ka yi haka ne don ka huce takaici, to ka yi kuskure, domin kuwa wuta ka cinna wa kanka kuma tana dab ta fara cin jikinka. Tunda ka ga yanzu ka yi biyu babu, uku babu ko ɗaya. Na farko babu kuɗin. Na biyu, wacce ka yi wannan abin don ita babu ita, an kashe ta. Na uku, bincike ya nuna cewar mutuwar ma yarinyar waɗannan kuɗin su ne suka yi salon mutuwarta. Wai shin Saddam, me yasa ma baka yi shawara da ni ba?
Khalil, dalili biyu ne ya hana neman shawararka. Na farko, idan na sanar da kai ba za ka bari na yi haka ba. Na biyu, ko da ban sanar da kai ba, na san in ka sani ba za ka tona min asiri na ba.
To yanzu kana neman shawara ta ne ko ku har yanzu kana da wata dabara?
Ni yanzu ba ni da wata sauran dabara. Ko ma ina da ita kaina ya kulle. Kuma ko da can ma da na ƙi sanar da kai, ba wai ina nufin baka isa ba ne. Kawai linzamin shaiɗan ne ya fusge ni.
To shikenan, tunda abubuwan nan suka faru, wani irin mataki ka ɗauka zuwa yanzu?
Babu wani mataki da na ɗauka sakamakon matsalolin da suka cushe mu.
Yanzu me matsalarka wacce take damunka?
Matsalolina da suke damuna suna da yawa, da wanda na sani da kuma wanda ban sani ba. Amma abu na uku shi ya fi haddasa mun su, kuma shi zai mun maganin su. Na farko, mutuwar Ana. Na biyu, sanin wanda ya kashe ta. Na uku, inda kuɗin suka shiga.
Na farko dai, Ana ta riga ta mutu. Batun kuɗi kuma ko sanin wanda ya kashe ta, wannan kuma wani abu ne wanda sai mun tashi tsaye mun tsananta bincike matuƙa da gaske tun kafin Raihan bincikenta ya gano cewar kuɗin ma kai ne ka shiga ofis ɗinmu ka fita da su.